Local government ta sai da waje da yawa da ba zai ƙirgu ba a Gwale. Cikin makarantun sakandare ma an bi har jikin LEA an yanka shaguna, an kusan sai da wajen da ma ma'aikata za su zauna su yi aiki, yaranmu su sami ilimin firamare da na sakandare, duk an je an yayyanka shi an mayar shi kasuwa. Gwale mu gwamnatin Abba Kabiru Yusuf shekara 8 da za ta zo, in Allah ya sa bai mana komai ba, iya ɓarnar da ya tsayar ta Gwale mu mun san ya taimake mu. Talakawan Gwale mu ci gaba da yawa Gwale addu'a, ba mu da in ne fi Gwale. Nan aka haife mu, nan aka haifi iyayenmu, ba zuwo ba ne mu, ba mu da inda muke so sama da Gwale. Ni ko Makka ba na son ta yadda nake son Gwale.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ni zuwa ne godiya ga Majalisar Dokokin Jihar Kano na dakatar da shugaban ƙaramar hukumar Gwale, Khalid Ishaq Yusuf, saboda tun da aka ƙirƙiri Gwale lokacin shugaban ƙasa Janar Sani Abacha marigayi, Allah ya ji kansa, Kawu Idris ya yi ciyaman, Garba Ado ya yi, Sani Ɗan Zara ya yi, har ta zo kansa da Abbas Sani Abbas. Gwale ba ta taɓa shiga mawuyacin hali ko mummunan yanayi irin wannan lokacin ba. Babu daba, babu sauran rashin ɗa'a da rashin kirki irin wanda ake yi yanzu a Gwale, ba mu taɓa samun haka ba. Allah ya saka ciyamomi na baya, har Garba Ado da ya rasu, har Sani Ɗan Zara da Abbas Sani Abbas, duk Allah ya musu albarka a abin da suka yi na taimakawa na gina makarantu Islamiyya da boko da Arabiya. Amma ta kai matsayin da yanzu a Gwale fili ko taku uku ne aka gan shi sai an siyar, local government sai ta siyar. Wannan abin kaico, wani lokacin ma matasa ne suke sana'a hannu, local government bata ba su jari ba, bata taimake su ba, amma za a kore su daga wajen. Ka je ɗan da kuka gani an kore su daga wajen, ana neman ginawa, Allah ya sa muka gwamnatin ta faɗi.
Wannan ba zarge-zarge ba ne ba da kuke yi?
Duk wanda yake tunanin zargi ne, ai mu zai iya kai mu kotu cewar gaskiya ne an yi yanke-yanke a Gwale, local government ta yi yanke-yanke ko ba ba. Local government ɗin tana da dama kai mu kotu don mu kare kanmu. Local government ta sai da waje da yawa da ba zai ƙirgu ba a Gwale. Cikin makarantun sakandare ma an bi har jikin LEA an yanka shaguna, an kusan sai da wajen da ma ma'aikata za su zauna su yi aiki, yaranmu su sami ilimin firamare da na sakandare, duk an je an yayyanka shi an mayar shi kasuwa. Wannan abu da ya faru a Gwale, Allah isaka shugaban majalisa da 'yan majalisa, duk wanda yake da hannu a taimakawa na dakatar da barna a Gwale. Mu gwamnatin Abba Kabiru Yusuf shekara 8 da za ta zo, in Allah ya sa bai mana komai ba, iya barnar da ya tsayar ta Gwale mu mun san ya taimake mu, saboda hadisi ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kau da barnar ta fi janyo alheri waje.
Baka ganin bincike ake yi, in kuma bincike ya wanke shi ya nuna cewa bai da wani wannan, za a iya dawo da shi?
A in Allah ya soya da ina mai tabbatar maka wannan wata ukun da aka bashi ya tafi haihata haihatu. Yau fa tun da aka ce tun wajen Januwari rabansa da local government. Mutumin da yake kishin karamar hukuma ne, ma'aikatan Gwale ga baki ɗaya fa yau cikin murna ake, cikin celebration ne. Ina gaya ma a satin nan zaka ji an shirya walima a Tahir Guest Palace na tafiyar Khalid. Yan Gwale talakawa suna nan mai ɗari da kwabo suna nan suna har haɗawa. Zan kuma shugabanci wannan walimar in Allah ya soya da sabon sati mai zuwa.
A ƙarshe wani sako kake da shi?
Sako daga talakawan Gwale, mu ci gaba da yawa Gwale addu'a, ba mu da in ne fi Gwale. Nan aka haife mu, nan aka haifi iyayenmu, ba zuwo ba ne mu, ba mu da inda muke so sama da Gwale. Ni ko Makka ba na son ta yadda nake son Gwale. Ina son Makka ne don Ka'aba tana can, ina son Madina don manzo Allah yana kwanci, amma ina son mahaifata fiye da ko ina. Na fi son kuma Gwale ta gyaru, a ce 'yan Gwale sun fi kirki, 'yan Gwale, tunda Gwale ta fi kowace a jihar Kano, ta fi kowace local government yawan makarantu na Islamiyya da boko da manyan jami'o, kai jami'ar ma tarayya, gwamnatin tarayya tana Gwale, FCE Kano tana Gwale, Legal, Polytechnic duk suna Gwale. Gwale fa mun fi ko ina yawan manyan makarantu da ƙananan makarantu. Gidan ilimi Gwale, profesoshi na Gwale, ka duba Profesa Hafizu ɗan Gwale ne. Ka in na ringa lissafo maka profesoshin da suke Gwale, babu local government ɗin da take da irin wannan ko daktoci.
Don haka muna kishin Gwale, muna son 'yan Gwale su ci gaba da zama da mutunci da tsafta, a daina siyasar daba, a daina siyasar banga, ya zama demokuraɗiyyar tsantsa a koya. Dama Malam Aminu Kano ma ɗan Gwale ne. Duk inda zaka ji an ce gidan Malam Aminu Kano haifaffe, zaka ji an ce a Sudawa ɗan Gwale ne. Dan ka ji ana cewa da Gwammaja zuwa ye